Alawadaran 'yan fim, halin da Baba Karkuzu ke ciki, Mai Wushirya ya tofa kan Baban Chinedu da Kiristoci. 'Yan fim fa na shan zagi a social media, inda ake ta alawadai da halayensu na ƙin taimakon tsofaffi wanda suka kafa masana'antar. A halin yanzu dai Baba Karkuzu na cikin mawuyacin hali, domin kuwa an yi ittifaƙi ko kuma ana ta raɗe-raɗin cewa ma ya daina gani saboda tsananin ciwo. Yanzu a halin yanzu ma haka an kwantar da shi a asibiti, amma babu wani taimako takamaimai, sai dai waɗanda ba 'yan fim ba suka zo suke taimaka masa. A halin yanzu dai a masana'antar fim dai ana ta maganganu inda ake ta yin alawadai da 'yan fim ɗin kan ganin cewa ba sa taimakon kowa sai 'yan mata sababbi wanda ake wa laƙabi da 'yan bani na iya, wanda su ne dai suke cinye kuɗin masu hannu da shuni na masana'antar. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idon ku halin da Baba Karkuzu ke ciki, kuma ku yi masa addu'a a comment section da fatan Ubangiji Allah ya ba shi lafiya.
Alhamdulillah, kamar yadda aka umarci mu, ga mu a asibitin JUTH, wato Jos University Teaching Hospital, tare da baba wanda mun ɗauko shi yau 22 ga watan March wato 2025, wanda ya daidai da 22 ga watan Ramadan. Ga mu tare da baba a asibiti, wanda kamar yadda Sanata Aisha Binani kika yi umarni, mun zo gane ta da ni da Abba, mun ɗauko baba mun kawo shi asibiti. Za ka ga mu a wato a emergency, muna tare da baba insha Allah, wanda doktoci za su ci gaba da duba shi insha Allah ta'ala. Wannan shine muka ce to bari mu bidiyo mu tura da sako kamar yadda kika faɗa mu yi, kuma mun idda wannan sako insha Allah. Fatan Allah ya ba wa lafiya. Assalamu alaikum.
Sanata Aishatu Binani, kin ba da kuɗi ₦250,000, saƙo ya isa hannun baba, a kai mishi don ya ci gaba da jinya. Allah ya sa.
Da Aisha Binani da Auwalu da 3SP da Abba Awal da Malam Sala'u. Wani yanzu babu abin da zan iya cewa sai dai in ce Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji, yadda aka taimake ni, Aisha ta taimake ni, Ubangiji Allah ya kawo nata taimakon. Nata taimakon kuma wanda ba zai ƙare ba shine aljanna.
Amin. Amin, baba.
To yanzu ni kusan ba zan iya cewa komai da Aisha Binani ba. Sai dai in nuna wa kaina da iyalina lalle wannan baiwa Allah masoyiyata ce.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya tofa kan Baban Chinedu da Kiristoci a halin da ake ciki na cakwake da ta balle tsakanin Baban Chinedu da wasu fastocin Najeriya. A halin yanzu dai Baban Chinedu shine ya fito domin ya kare martaban addinin Musulunci kan Kiristoci da suka kalubalanci Musulunci. A halin yanzu dai Baban Chinedun ya bayyana musu cewa Annabi Isa da kuma Jesus da suke faɗa akwai bambanci, da kuma wasu karatuttuka da ya ɗauko na ilimi inda ya bayyana musu sannan kuma ya ƙalubalance su. Wanda hakan ne yawa 'yan fim daɗi, domin ko kullum zagin su ake cewa ba sa yin abun kirki. Amma a halin yanzu ɗaya daga cikin memban su ya fito ya abun kirki da ake ta cewa kwakiya a kai, ake ta cece kuce, wanda hakan ne fa ya jawo Idris Mai Wushirya shi ma tofa albarkacin bakinsa, inda ya ɗauko abubuwan dalla-dalla ya yi bayani. Yanzu za mu ɗauko muku faifan bidiyon mu kawo muku ku gani yadda abun ya wakana, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Duk wanda ya yarda da kalmar Muhammadu Rasulullahi, in ci wannan alfarman nima, ya je ya kalli wannan bidiyon da Baban Chinedu ya yi na ƙarshen postin ɗinsa a page ɗinsa. Wato Allah yana fidda rayayye daga cikin matacce, ya fidda matacce daga cikin rayayye. Na yarda da wannan. Kar ka sake ka aibata mutum, kai kar ka sake ma kai Judging mutum akan abin ka baka san shi ba ma kawai. Wani irin raddi yake yi a bidiyon da ya a ƙarshen nan na wannan da Kiristan da Muslim. Wani irin raddi yake yi wa fastoci, sun zage shi, sun aibata shi, sun tunzura shi duk dan ya zage su ko dan ya wani abu. Wallahi wani irin bidiyo yake in ya in ni da tuni ban fasa ma waya ta ba garin hau wallahi.
Me ya faru? Aikin Allah ke. Gaskiya tana gaban ƙarya. Amma mu je zuwa.
Ya zo yana zagin Kirista.
A wannan dole ne. To ya kamata da Allah da Annabi wannan mutum ta wallahi yawa da ke da fasto mun kowa ya ce na zagi Kirista. To ai ya kamata a ɗauko bidiyon sai a kafe ni inda na zagi Kirista. Na ga muku ni addini ya bai bani dama ba, babu wata hujja da zan zo da ita zan zagi Kirista addini na, babu ita. Amma in ga mai gaskiya, da faɗin gaskiya zama zagi kenan. A in ka faɗi gaskiya zagi ne? Ai ya kamata ka fito ka kawo wata hujja cewar ai in ka faɗi gaskiya shi ma zagi ne. Kai duk zagin da kuke muna, ku kira mu da 'yan ta'adda da kai da Pastor David Mamman, ku ce mana 'yan ta'adda, ku ce mana waye.
Ke ilimi duniya, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Na rantse da Allah, in yayi saka bidiyon postan nan, in yayi magana sai ya ce, "Kai kai, me yasa kake rudewa ne? Ni ba haka na ce ba, ka ji abin da na ce a guri kaza." Ya ki yadda a ruɗa shi, ya ki yadda ya ji haushi. Da gaske wannan da'awar ya fito yi. Amma wasu malaman ba wani ba, ko da yake ni ba na shiga ta masu saboda wannan al'amuran malamai, kamar mata nan da suke ta maganganu akan wannan maganar takalmin Annabi, ai wannan ya ce ya fi shi, wancan ya ce bai fi shi ba. To kai farin ciki kake so ka yi kai akan wani abu na Annabi ya bai kai ka ba, ko kuma baƙin? To wai wani sako wannan case din ma yake so ya isar? Kar in sauka ma ni daga shoulder da na ɗauko. Allah ya shiryar da mu, ya gadar da mu gaskiya. In kuna yi ne dan wani biyan buƙatar ku, Allah ya ganar da ku. In kuma ba ku gane ba, Allah ya watsa al'amuran ku. Duk wani malamin da zai ɗauko akan wannan topic din na takalmin Annabi ya fi bai kai shi ba ko ya fi shi, to Ubangiji ya Allah, duk wanda to kai yanzu gadon uban kama yau aka ce an zare maka allura daga ciki, sai ka yi tsinin baki, sai ka shigar da appeal a wata kotun ka ce baka yadda ba. Bare kayan Allah na Annabi, Annabi na. To kai yanzu ko ba a ce maka ma ba, kai yanzu za ka iya sadaukar da kimarka da mutuncinka akan ko da ƙasar da Annabi ya taka ba ce ba. Allah ya sa mu dace. Amma fa Baban Chinedu yana yi wa Kiristoci wani irin wannan raddi. Ya ce an ce ya zage su, ya ce kai, ya ce wani fasto ya ce kana ta zagin fasto kai Kiristoci. Ya ce kai, ya ce wallahi a zaman ba zagin ka ne ba, ni ban zage ku ba, hujja ce na baku a guri kaza na ce kaza. Kuma wallahi Allah fa na ce muku yana fitar, wallahi kar ku yi zamanin Baban Chinedu sai ya shiga cikin manya-manyan malaman nan. To shi yaushe ya tara wannan ilimin kenan? Kun ga yan dirama da kuke zagi ko kuke wani abu, kowanne Allah kaɗai ya san me ajiye mai a ƙwaƙwalwarsa. Kun san me Allah ya ajiye musu, kun san irin arzikin da ya ba su na ilimi kafin su fito su fara fim ɗin iyayensu, kun san irin wace fafutuka. Kawai dan dai shi ɗan adam Allah ya rubuto mai abu, dole sai ya yi shi, to dole fa sai ya yi abin. To shi yasa suka fito suke fim. Amma da da dama yan dirama wasu, wallahi billahi qudratu, da ba wannan magana ake ba. Kai, mun yi alfahari da wannan bawan Allah. Allah ya yafe masa kusakuransa, Allah ya buɗe masa ƙwaƙwalwarsa, Ubangiji ya ƙara zuba fikirar Alkur'ani a cikin ƙwaƙwalwarka. Ka ji ba zagi, ba wani abu, ba tunzurawa, ba wa a sai dai ya baka cikin ilimi. Ya ce masa, ya ce a zaman, ya ce ba zan ce maka komai ba, ya ce amma ka yi magana, ka yi adawa da hujja, ka yi adawa ta ilimi. Ya ce ni ban zo in zage ku ba, ya ce amma kwangila tabbas addinin ku addinin kwangila ne, in ba haka ba ya za ku yi kaza a guri kaza ko ku sa a yi kaza a yi kaza. Daga yin magana shi fa kadai yayi, ba yan drama ne suka fito suke. Ina jin tun da yake ma yan drama ba su taba fitowa sun ce kaza ba, amma sai wai aka tashi sai a ce ɗan drama. To shi ɗan drama ɗan wuta ne? Ko kun gida Ubangiji an ce shi kenan mutum wannan ne. Kowa akan neman sa, kowa da yadda Allah ya tsaro masa zai yi rayuwarsa. Kun manta a gidan ai Fir'auna waye raino a gidansa? Saboda Allah haka ya tsaro. To shi sa nace muku Allah yana fitar da kai, muna alfahari da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da yi masa. Na rantse da izzar Ubangiji, ba wai don wani abu ba ko don wannan. Idan da a ce da gaske, idan yanzu da a ɓangaren ma wannan din ya fito, saboda kowa ka faɗi wannan din su, wallahi da a ɓangaren Christianity ya fito ko, billahi lazi da tuni yanzu sun san menene za su yi wajen ƙara ƙarfafa mai gwiwa. To mu ma muna da manyan malaman da manyan masu kuɗin da manyan masu ikon da za su iya tsaya wannan yanzu a ce ya daina sabgar fim ɗin nan, ya daina kowace sabga, a tsaye da shi a gurin yada addinin Musulunci, ya mutu a haka. Duk wanda ya dafa mai gurin yin wannan, gurin yada wannan alkhairin, Ya san me zai samu a gurin Ubangiji? Allah Ubangiji ya kawo masu zuciyar da za su tsaya masa, saboda ƙarfinsa ba zai kai shi kaɗai ya tsaya a baki dai da hujja da komai da iliminsa zai iya, amma wajen ɓangaren wasu abubuwa, kun fahimci wasu abubuwa me nake nufi, irin responsibility na zuwa a musulantar da wasu, a ganar da wasu gaskiya, a bawa wasu ilimi, a yi me da za a tsaya wallahi a ƙarƙashin inuwar Baban Chinedu ba ƙaramin abubuwa za a samu a cikin addinin Musulunci ba. Allah Ubangiji ya kawo masu kishin addinin Musulunci. Allah kuma mu ma ya mana arzikin da za mu irin wannan, wayanda kuma suke da shi Allah ya ba su ikon yin. Amma fa addinin Musulunci shine dar. Ku fito ku zo mu yi da fifi ko saboda wajen tsallaka siraɗi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, babban bakin ciki na an ga mutum ya mutu ba a musulunci ba. Duk wata hayaniya in dai ka mutu a musulunci wala bayan haka ne. Saboda ko dan kidnapping da ake wannan rahau din da meye da meye, ni fa in dai mutum ya mutu a musulunci to kawai sai dai a ce to rabbi sharah li sadri wa yassir. To me zaka ce? Sai dai ka rufe kai. Ku bar wannan sabga ku fito na. Kuma shi yanzu wannan bawan Allah ya ma sunansa